Muwazanatul alim al ma'ruf bil istiqama ala zallati, auna kyawawa da munana na ainihin malami wanda ke sananne da tsayuwa akan aqida. An ce al istiqama, aqida ake magana. Wanda ya tsayu akan aqida sai samu zalla a babi na aqida, ya kauce hanya. Malami sananne akan tsayuwa akan aqida sai samu zalla. To a wajen muwazanan wannan malamin, in ka ce al-alimu al-ma'ruf bil istiqama, malami wanda ke sananne da tsayuwa akan aqida, alal jadda, ko yana kan hanya sosai, hanyar magabata. Iza sadar minhu zalla, idan an samu zamiya daga gare shi a cikin aqida, fa inna ma tuqra, ana watsi da wannan zamiyar, wala yultafatu ilaiha, ba a waige zuwa gare ta. Nan ba ana maganan ba za a yi taziri akai ba, za a mata raddi, amma wannan waigen da ake magana ba za a waiga gare ta ba dan a sauke shi a ce shi ba kowa ba ne shi, a isqatin shi, ba za a yi hakan nan. An banki wannan ko a ce a daina sauraron shi, a'a, ba za a yi hakan nan. Shine za a yi watsi da ita, za a yi raddinta, amma kuma yana nan a cikin sunna din, yana nan da karamci shi. Wala tu'assir ala makanati, ba za ta yi tasiri akan matsayin shi ba, wa fadl da fallan shi addini, a cikin addini. Wala tasqutuhu an zumratul ulama ar-rabbani, sannan ba ta sarayar da shi, ba ta kare shi daga tawaga na anin malamai rabbaniyina. Wala yushannu alaihi, ba za a kausa samu shi ba, fadlan ana an yutraka bisabiya, balle kuma a ce za a bar shi saboda wannan, ba za a yi hakan nan. Walakin sai dai wala budda min at-tanbihi ala hadhihi zalla, ba makawa a faɗakar akan wannan zalla din inda alhaja, akwai buƙata. In ta yaɗa an ɗauka ta yi raddinta, in ko ta ɓoyu ba ma wani mutum da yake tasirantuwa da ita, ba buƙata a ɗauko a ta yayatawa. Ya riga ya Allah ya rasu, kuma ba a san da ita ma ba wanda ya amsa daga shi, shi kuskuren shi misali kenan akai. Sai fa akwai wata buƙata kila ta taso din, duk ta koyi din, sai a ɗauko a bayani a kai. A ga misali kamar Sheikh Abubakar Muhammad Gumi rahmatullahi alaihi yayi magana Isa ba zai dawo ba, ya manta da wannan abu. Da ba don wannan da ya taso ba, ba zai sa baki akai misali ke ba wani tasin da ba wani ma yake bin shi ba. Haja ce zai sa mu ɗauko mai raddin magana, kuma sai shi sai ya ɗauko magana baban shi ya kara, ai shi ma ga aƙida shi nan, me yasa baka ba shi? Bai san tsakanin shi da baban shi akwai bambanci. Baban shi yana daga cikin wa'annan malaman, shi bai daga cikin su duka, shi bai daga ciki. Da kuma ko da ya tafi akan wannan din, mun ce kuskure ne, kuma muna raddin magana, ba daidai ba ne magana duka. Wa bayanin mukhalafati al da kuma bayanin saba wata da gaskiya. Wa annahu la yasubu al-iktida bi dhalika al-alim, ba shi ta koyi da wannan malamin fiha a cikin ta, bal la budda min inkariya, ba makawa inkarinta, ma hifz makanati, na da kiyaye matsayinsa, li'annahu khalafa, ya saba ni, la lil hawa, ba dan son zuciya ba, wal qasd, bai nufin saba din ba.